بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وأما قوله صلى الله عليه وسلم وأن الماء الذي يمحو الله به الكفر.
Kafin mu ci gaba da wannan karatun, akwai karatun jiya wanda na fahimci gamar ba a ma gane abin da karatun yake ba, don kawai a sha ruwan tsuntsaye aka yi aka wuce. Shine fakara ta ƙarshe a wancan fasalin da ya wuce akan abin da alƙali yake magana akan hadisai da ake ganin kamar suna da karo na magana na walasa ya kore a fifita shi. To shine ga inda ya ce wa qadru wuya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna lin nubuwwati asqala. To wannan nake so mu fahimci wannan. Inna lin nubuwwati asqala, annabta tana da laftu irin na kaya masu nauyi. Wa inna Yunusa tafassaka min ha tafassuhar rubai, annabi Yunusa ya durƙushe irin durƙushe da ɗan taguwa yake, an ɗora masa kaya bai saba ba sai kasa ɗauka. Yana nufin farkon annabtarsa an samu wannan, amma daga baya har sana ila mi'ata alfin aw yazidun babu ya ɗauki. Amma me yasa ya haka ne? Hikima ce ta Allah, tuntun ya kaddara sai an yi, kamar yadda ya kaddara Annabi Adamu sai ya ci itaciya. Da aka yi hujjatayya tsakanin Annabi Adamu alaihi da Annabi Musa, ya kaga Annabi Adamu ya rinjaye shi, sai aka Allah ya rubuta wannan tafiyar da zai yi har ya shiga jirgin ruwa har a jefa shi, haka Allah ya rubuta sai an yi. Hasanatul abrar ne sayyi'atul muqarrabina. To annabi alaihi salam yayi haka ne, shine sai alƙali ce fa hafiza sallallahu alaihi wasallam mawdi al-fitnati. Wannan abin da ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, to ya kare sababin fitina wadda za ta samu al'ummar musulmi. Suna taba Annabi Yunus alaihi sai Allah ruguza su. To saboda shugaba ne sai kare wannan mawdi al-fitnati min awhami man yasbiqu ilaihi bi sababiha jarhun fi nubuwwatihi, daga gigi da zai iya taba wani saboda wannan abin da ya faru ya samu jarhun fi nubuwwati, wato ya samu suka a annabtarsa, aw qadahun fi istifaihi, ko ya samu aibi a cikin zabar da Allah yi, wa hadda fi rutubatihi, da kuma zubar da ya sarayar da darajarsa ta annabta, wa wahanun fi ismatihi, da kuma raunana ismar da yake. Amma me isa annabi alaihi salam ya haka? Shafaqatan minhu sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi, saboda jin tausayin al'umma saka ta fada garari, shi sai kare ta dan mauru'in fitina kenan wannan. Amin. Sannan sai ce kuma fuska ta biyar ita jala hazar tarti wajhun khamis, shine huwa an yakuna ana. Wannan kalmar la ajidu ahadan yaqulu an yakuna ana khairun min Yunus bin Matta, sai ce wannan ana rajan ilal qa'ili nafsihi, yana nufin ko wannan kalmar ana wanda duk zai magana da shi yake annabi, ba annabin kansa ba ne, ba kansa yake nufi ba. An akuna ana khairu min Yunus bin Matta ba yana nufin ya ce ni ba ne, a'a, kada wani yi gigi dan ya ga yana da wata falala ko yana da wata isma ko wani bin Allah ya ɗauka ya fi Annabi Musa alaihi sa annabi Yunus alaihi, ba annabi yake nufi kansa ba. Wannan kalmar an yakuna ana khairu min Yunus bin Matta da raji'un ila qa'ili nafsihi la ila rasul alaihi salam, shine sai ce to wa in balaga min zakai, shi wanda zai wannan gigin Ko da ya kai wajen wato zaka'i, ƙwaƙwalwa da fahimta, wal ismati wa daharati ma balaga annahu khairun min Yunus li ajli ma hakallahu anhu. Shikenan. Shi yasa na ce a ɗan dawo. Ya ce fa inna darajatan nubuwati afdalu wa a'la, daraja annabta ita ce mafificin fi ɗaukaka. Wa inna tilkal aqdara, wa'annan kaddare kaddaren da Ubangiji ya kaddara za a yi, lam tahuddahu anha habbata kardalin, wata sarayar da darajar sa ba daidai da ƙwayar gadige wala adana ko ƙasa da haka. Alhamdulillah, sai mu koma can. Ya ce amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam ana al-mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kufra, ni ne mahi wanda Ubangiji yake shafe kafirci da shi. Fa fassara fil hadisi, an fassara shi a hadisi.
فسر في الحديث ويكون محو الكفر إما من مكة بلاد العرب
Ya ce ko ya zama ya kunu mahawul kufuri, shafe kafircin nan imamin Makkata, imma daga garin Makka ne, wa biladil arabi, da garin Larabawa.
وما زوي الأرض.
Lahu min da kuma abin da aka tattare masa na ƙasa, iya inda mulkin al'ummarsa za su kai.
ووعد أنه يبلغه
Mulku ummati, aka yi masa alkawari mulkin al'ummarsa zai kai wurin.
أو يكون الماء أما
Amma ko kuma mahawun shafe wata zama magamiya, bi ma'anar zuhuri wal galabati, wato shine bayyana da kuma rinjaye,
الظهور والقلب كما قال تعالى
kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuzhirahu ala dini kulli.
ليظهره على
Haka shine wato galaba ce ta addini sai rinjaye komai.
وقد
Duk abin da ka sani a duniya ana tafiya a kai na ilimi da bincike, to dai ran da ya karo da musulunci sai kaga musulunci shine sama da shi. Ko me za a yi, shine yuzhirahu ala dini kulli, nasa sai ya fi sallallahu alaihi wasallama akan kowane irin tsari in dai an gwada shi. Yanzu kamar malaman fiƙihu da suke magana akan ciki, cewa zai daɗe cikin kuma na mutum ne yakan daɗe a kwance. To su ƙasashen Turai sai suka dinga ganin kamar faƙihai gidadawa ne, su ne masu bincike na zamani, suna ganin haka ba za ta yiwu ba. To a ƙarshe sai gashi a Faransa an samu mai ciki, ana bi likitan yana bi yana bi yana bi, sai da ta shekara 21 sannan ta haihu. To a lokacin suka ce ashe malaman musulunci ƙwararru ne, tuntuni sama da shekara 1000 suka faɗi wannan. In ka dubi abin da malaman musulunci suka faɗa dangane da recycle na ruwa a ƙasashe, a gurare, akwai guraren da in ruwa ya zo na ban ɗaki da na wanke-wanke da wa in ya wuce shi ake sake dawowa da shi kuma sake amfani da shi. To malaman musulunci suka ce ba komai, za a yi amfani da shi, saboda tun usuli masana fikihu sun ce idan ruwa ya bi ta duwatsu, ya bi ta cikin tsakonkwani, ya bi ta cikin yashi, ya zama tsarkakakke. To in ka je gidan ruwa inda ake tace ruwa, sai ka tara duk scientists ɗin zamani dole akan wannan suke tafiya. Duk abin da suka zuba wa ruwa na magunguna da sauransu, za ka ga hanyar da ruwan yake bi an zuba kwantsi, sai ya ratsa ta cikin kwantsin, sannan an ɗauko tsakon kwani masu kama da ƙanƙara an zuba su turmis ya sake wucewa ta nan, sannan ka tadda tifa tifa ta yashi yana fita daga nan, to zai shiga pipe inda zai shiga famfon kowa. To duk abin da za a yi in aka ɗauko na musulunci aka gwada ko me za ka yi, sai na musulunci ya haura. Shine li zuhirahu ala dini kulli. In ka ga bai haura ba to ba a samu masana ba. Shine.
وقد ورد تفسيره
Amma sai dai akwai fa hikima. Mahi ba muzilu ba. Eh, ba muzilu ba. Anal mahi ba anal muzilu lil kufri ba. Aw anal muzilu allazi yuzilu Allahu bihi al kufra. Mahi shine shafi abu gaba ɗaya.
Amma in azala yuzili ne, ɗauke shi daga wani gurin ya mai da shi wani guri, yasa ba zai wannan ba. Eh.
وقد ورد تفسيره في الحديث أنه الذي محيت به
Sayyi'atu man ittaba'ahu. Kuma ya zo a cikin tafsirinsa, zo tafsirinsa ko fasarar ta zo a cikin hadisi, shine annahu allazi muhiyat bihi sayyi'atu man ittaba'ahu, wanda aka shafe zunuban wanda suka bi shi, wanda duk suka bi shi sai a shafe zunubansu. Ha to kamar yaya? Shine mai wannan, shine mahi muhiyat bihi sayyi'atu man ittaba'ahu. Annabi alayhi salam ya ce aljuma'atu ila aljuma'ati kafaratu lima bainahuma wa ramadanu ila ramadan kafaratu lima bainahuma. Ka gani, wa salawatil khams kafaratu lima bainaha. Shine sayyi'at din, duk abin da baka komai ba, baka yi istighfari ba, wayannan abubuwan sai su ta share ka kura, ta wanwanke maka zunubi. Shi kadai Allah yi wa wannan. Sauran al'ummai nasu sai an wahala. In mutum ya laifi sai an wahala kafin a karɓi tubansa, wani ma ba za a karɓi tuban nasa ba. Banu Isra'ila suka bauta wa mariki sai aka sai sun yi yaƙi sun karkashe juna, sannan abin nan ɗin tuban ya karɓu. Amma na musulunci babu. Abubuwa za a yi ta daga wannan Ramadanan da izai na bara zuwa wannan na bana ya zama kankare zunubi, macuni batil kaba'iru. Haka daga juma'a zuwa juma'a, har da ƙarin Asabar da Lahadi da Litinin, haka kullum abin yake tafiya. Sannan tsakanin sallar azahar zuwa la'asar kafara ce, daga la'asar zuwa magariba kafara ce, da magariba zuwa isha kafara ce, daga isha zuwa asuba kafara ce. Sannan ka zo alola, in ka wanke fuska, ruwan da zai daga na ƙarshe ya tafi da zunubanka, mutsuni batil kaba'iru. In ka kurkura baki ka zubar, ya tafi da abin da bakin ka ya faɗa. In ka wanke hannu, ruwan ƙarshe ya tafi da wannan. Sannan in ka wanke ƙafa, ruwan ƙarshe ya tafi da wannan. To shine mahi ɗin wuhiyar bihi sayyi'atu manittabahu. Alfarma ce, ba al'umma take da wannan banda tasa alayhi salatu wassalam. Ana ta yi kurin kankare zunubai ake ta yi kurin. Sannan ina ce ala adullukum ala ma yanhullahu bihil khadaya wa yarfa'u bihi darajat. Sai ce isbagul wudu'i alal makari, cika alwala lokacin da ake mukumukun sanyi. Sannan wa kasratul khuda ilal masajidi, da yawan taku zuwa masallaci, wanti zaru salati ba'da salati fa zalikum ribadu. To wannan shine abubuwan da ake ci, shine ma'anar muhiyar bihi sayyi'atu man ittaba'ahu sallallahu alaihi wasallam.
وقوله وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدميه.
Eh, wace wa faɗarsa ne ce anal hashiru, ni ne hashiru, wato kawai mai tarawa, allazi yusharun nasu ala qadami, wanda za a tara mutane a gabana.
أي على زمان
Ala zamani wa ahadi, wato a zamani na da lokaci na.
أي ليس بعدي
Nabiyun, ba wani annabi a bayana.
كما قال
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce wa khataman nabiyina.
نبينا.
Eh.
وسمي عاقبا لأنه عقب غيره
An ambace shi aqibu min al'anbiya, domin shi ya bi sawun waninsa daga cikin annabawa. Shine ya bi su da in wannan ya ɗauke kafa wannan ya ɗora, to shine aqibu ya zo ya biye gurbinsa ga baki ɗaya.
وفي الصحيح
A cikin ingantaccen hadisi, ni ne aqibu na ƙarshe, allazi laysa ba'di nabiyyun, wanda ba wani annabi a bayana.
أنا العاقب وقيل معنى على قدمي
Wata faɗar aka ce ma'ana alaƙa da mi bi mushahadati, za a tashi mutane akan idona.
يحشر الناس كما
Shi kamar da madaukakin sarki ya ce
تكونوا شهداء على الناس.
Kuna rasulu alaikum shahida. Shi zai riga kowa tashi a gaban irinsa za a tashi kowa alayhi salam.
وقيل على قدمي على سابق.
Eh, sabiqati. Shine wato rigaye na.
قال الله تعالى أن لهم
Eh.
Bashirin min bi anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, shine qadama sidiqin. Mutanen yanzu ai shine ake cewa long leg. Long leg. Kana da fada a gidan a gurin shugaban kasa sai kai ta toroko a gari. Kana da shi gurin gwamna sai kai ta roƙo. Duk wani mai daraja da kake da fada a gurinsa sai a ce kana da long leg. Da abin da ya taso kai magana ka taɓa ali sai a ce an yadda. To annabi shine kadama sidikin na dukkan al'umma. Shine wato jagora wanda ke shigewa gaba, yake yin alfarma duk abin da ya yayo mai shiga ne a babbar fada. Alayhi salam.
Wakila ala qadami ay qudami
Qaddami wa hauli, wato gabana da gefe na.
Ay yajtami'una
Ilayya yastami'una ilayya yawmal qiyama, za su tare gare ni ranar tashin alƙiyama.
Ila qadami ala sunnati.
Kadami eh Wata faɗa aka ce kadami da ya faɗa ala sunnati, a bisa sunnata.
Wa amana qawluhu li khamsatu asma'in.
Kuma faɗarsa da ya ce ina da suna biyar.
Ila innaha
Mawjudatun fi kutubil mutaqaddima, wato samammu ne a cikin littattafan da suka wuce.
mawjudatun fil Wa inda ulil al-umam as-sabiq.
Kulil min Da kuma wajen ma'abota ilimi a cikin al'umman da suka wuce.
Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam.
An rawaito daga gare shi mai tsira da amincin Allah.
Fi ashratu asma'
Ni ina da sunaye guda 10.
Zakara minha
A cikinsu ya ambaci Ɗaha wa Yasin.
Wa Yasin.
Hakahu makiyu.
Akahu.
Farkon surori ne na Ƙur'ani, akwai suratu Ɗaha da suratu Yasin. To kowanne ɗahan sunansa ne, Yasin ɗin ma sunansa ne. Da sai wani ijazi na Ƙur'ani, huruful muqadda'at ɗin nan, wato kuraman baki da suke cikin Ƙur'ani wanda ake karanta su da wannan, sai ga duk surar da ta zo harafin farko in zaka ƙirga surar zaka ga yafi kowane harafi yawa. In ka duba suratul Baqara, alif lam mim, sai ga la alif yafi kowane yawa, sannan lamun, sannan mimun. To duk sauran haka suke, amma banda suratul Yasin. Ita suratul Yasin ya din tafi sinin yawa. Ai sinin yafi ya din yawa. Sinin yafi ya, saboda ita ya ita ce ƙarfin huruful hijaiya, saboda aka yi mata wannan ita aka sa sinin tafi yawa. In ka duba Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalina, ka gani, ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fa hum la yu'minuna inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahuna waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Kaga sinin take ta zuwa. Fa gashinahum fala bisruna sana wasawa'un alaihim, kaga shi ma haka, har inna ilaikum lamursaluna, duk zaka yi ta gani. To haka Qur'ani yake tafiya da wani irin zubi kan wato da ake masa, kuma sunansa ne Tsaha, kuma sunanta Yasin.
Wa qad qila fi ba'd at-tafasir
An faɗa a cikin tafasirin tafsirin Ɗaha
annahu ya dahir
innahu ya Ɗahiru ya hadi, shine ma'anarsa ya Ɗahiru ya tsatsarka, ya hadi ya mai shiryawa.
Wa fi Yasin ya
A cikin Yasin kuma ya sayyidu ya shugaba.
Akahu Sulami.
An alwasidi.
Alwasi.
As-Sulami ya warwaito ya hakaito shi daga Alwasidi.
Wa Ja'far bin Muhammad.
Da ko da Ja'far dan Muhammad.
Wa zakar
Gairuhu, waninsa kuma ya ambaci cewa sharatu asma, ina da sunanaki ko sunaye guda 10.
li Wa zakara khamsatan lati fil hadith al-awwal.
Fa zakara al-khamsata allati fil hadith al-awwal, sai ambaci biyar ɗin da suke hadisin farko, ya ce ana Ahmadu, ana Muhammadu, ana al-Mahi, ana al-Hashir, ana al-Aqibu, ya faɗe su tukun. Sannan kala sai ce
Wa ana rasul
rasulun rahamati, ni ne annabin rahama sallallahu wa rasulun rahati, ni ne kuma annabin hutawa, wa rasulun malahimi, ni ne kuma annabin yaƙi.
Ba al'ummar da aka buɗa mata ta yaƙi kamar tasa. Sauran al'umman duk wanda isa ba, in aka ja aka ja sai Allah ya tumɓuke su kaf ya rushe su. Shi sai aka ce a'a, an ba shi takobi. Me ake so? Ko ya zama bi fadli kitabin aw bi waqa'i muhannadin. Qur'ani i bayani a gane, in an ƙi takobi sai ga mutum. Wannan yasa da dama wanda za su hana shiga in sun ga yadda ake za su haƙura, labarin da kuma ilimin zai isa gurin jama'a, domin wanda suka isa sukan toshe hanya su hana abin duk da yake da alheri ya je gurin na ƙasa. To sai aka ce amfani da takobi. In yi amfani da takobi to ya canja wancan isti'isalin a tumbuke al'umma, jama'a da dama za ta zo ta shiga cikin musulunci da wannan. To shine annabiyul malahimi kenan, annabin yaƙi.
وأنا المقفى.
Ni ne muƙafa mai bin sawu. Ƙafaitun nabi'ina.
فيت النبيين.
Ke ƙafaitun nabi'ina, na bi sawun annabawa, kamar wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya taka kawahuwansa ya wuce, shine muƙafa.
وأنا القيم.
Shine wa ana qayyimun, ni ne Qayyim.
والقيم الجامع.
Qayyimu aljami'ul kamilu, wato aljami'u shine wanda ya tattara dukkan alheri, alkamilu kuma alherin da ya tattare cikakken wato alheri ne ba tawaye ba.
كذا وجدته.
Lam arwihi, alƙali ce haka na same shi, amma ba ruwaito shi ne ba, ba ruwaito shi gurin malami, haka ya gan shi kurin.
وأرى أن صوابه أسم
Eh, kusan bisa'i. Shi alƙali ce ina ganin daidai ɗinsa shine kusamu bisa'i, ba ƙayyimu ba, da ta ca musallasa.
كما ذكرناه بعد
Kuma zakarnahu ba'adu anil harbi, ƙauna ka faɗe shi nan gaba a gurin harbi.
عن الحرب. وهو أشبه بالتفسير.
Bi tafsiri shine mafi can kuma da tafsirin da aka fassara, shine aljami'ul kamil qusamu kenan.
وقد وقع أيضا في كتب الأنبياء.
Ya abu kuma a cikin littafin annabawa.
قال داود عليه السلام:
Dauda alayhi salam ya ce
اللهم ابعث لنا محمدا مقيما سنة بعد فترة.
eh, muqimar sunnati ba'da al-fatarati. Eh, annabi Dauda alayhi salam ya addace Allahumma ba'as lana Muhammadan, Allah ka aiko mana Muhammadu sallamu qimar sunna, mai tsaye da sunna ba'da al-fatarati, bayan fatara yankewar annabawa alaihi wassalatu wassalam.
فقد يكون القيوم بمعنى.
Bi ma'anahu, ya ce qayyimu zai zama da ma'anar da shine muqimus sunnati. To kafin mu wuce wannan kalmar Allahumma, wanda suka ce akwai lura a cikinta, saboda suna a ƙa'idar larabci in za a yi kiransa ba a sa masa alif da lanjaye, sai dai ka cire ko da akwai. Yanzu kamar Ar-Rahmanu ko Allamal Qur'an, yanzu za ka yi kiran Allah da wannan sunan ka sa ya, sai ka cire alif da lanjaye, sai dai ka ce ya Rahmanu. Yani huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. In zaka ce al-khaliqu, in zaka sa zaka yi kiran sai ka ce ya khaliqu, ba zaka ce yal khaliqu ba, ya bari'u, ya musawwiru. Amma banda lafazul jalala, shi wannan ana iya sa masa ya, ka ce ya Allah. Sannan kuma in ana son ya kunshe duk asma'ul husna guda 99, to bar Allahun ka kuma sa mimi mai shadda, ya ji Allahumma. In dai ka ce wannan, to ka roƙi Allah bi asma'il husna kulliha. Saboda ita mimun da aka saka a ƙarshe, da ita da wau na muslimuna muminuna ɗaya suke. Wawul jama'ati, in ka saka wau ɗin nan, in ka ce muslimuna ta nusa duk musulmin duniya gaba ɗaya. In ka ce muminuna haka, to in ka sa wawul jama'ati, to akwai kuma nuni da ake sawa iwadin an tanwini, to shi sa aka sa mata shadda dan ta zama ta ƙunshi harafi biyu wanda suke su ne wakilan wawi da nuni da zaka ce muslimuna, muminuna, kafiruna, Munafiquna din ka saka to ka faɗa da yawa. Da ka ce Allahumma, ka ce ne kiranka da sunayenka gaba ɗaya, shine Allah. Duk wanda yake son ya roki Allah da wannan suna yana ce Allahumma, shikenan sun shiga ciki. Eh, amin. Amin. To shi roƙon da yake na Annabi Dauda alaihi yana son a zamaninsa a sami wanda Annabi alaihi salam.
فقد يكون القيوم بمعناه.
Eh, shine.
وروى النقاش عنه صلى الله عليه وسلم.
Eh, Naqashi ya rawaito daga Annabi mai tsara da mancin Allah.
لي في القرآن سبعة أسماء.
Ina da sunaye guda bakwai a cikin Qur'ani.
محمد.
Akwai Muhammadu.
وأحمد.
Akwai Ahmadu.
وياسين.
Da Yasin.
وداهي.
Wa Daha. Wal Mudassir. Wal Muzammil.
وعبد الله.
Wa Abdullahi. Duk Qur'ani ya zo da su. Ya ce al-mudassir ay al-mutadassir, mutadassiru. Masu yin sarfu sun san wannan idgami da ake yi da ilali da ibdali. Ibdal ne al-muzammil shi al-mutazammil ne, shi ma aka ciccire. Masu sarfu sun san abubuwan da aka yi aka cancanja ya dawo muzammil. Wa Abdullahi, wa annahu lamma qama Abdullahi du'uhu kadu yakununa alaihi lubada, subhanallazi asra bi abdihi. Irin wa'annan, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. To shi sa Ubangiji ta ambace shi da wannan. Yace to a Qur'ani Allah ambace shi da suna guda biyar. Guda bakwai kai.
وفي حديث عن أبي جبير بن مطعم رضي الله عنه هي ست.
A cikin hadisin da aka karɓo daga Jubair dan Mud'imin, Allah ya kare da a gare shi, yace hiya sittun, wato shida ne.
محمد.
Muhammadun.
وأحمد.
Wa Ahmadu wa Khatamun.
وعاقب.
Wa Aqibun.
وحاشر.
Wa Hashirun.
وماهي.
Wa Mahin da Mahin.
وفي حديث أبي موسى الأشعري.
A cikin hadisin Musa al-Ash'ari.
أنه كان صلى الله عليه وسلم سمي لنا نفسه.
Asma'a, Annabi tsira da mace ambatan mana kansa da sunaye.
فيقول.
Yana cewa: Ana Muhammadun.
أنا محمد. وأحمد.
Wani Ahmadu.
والمقفى.
Ni ne al-Muqaffi.
والحاشر.
Wal Hashiru.
والنبي.
Wa nabiyyu taubati, ni ne annabin tuba wanda ake karɓar tuban al'ummarsa in suka tuba, suka yi nadama, suka yi azama, ba za su sake komawa ba, shikenan kawai ya isa.
المرحمة.
In kuma akwai haƙƙin wani na yi da shi, sai su istihlali. In akwai haƙƙin wani na abin hannu, sai su mayar masa. To shi nabi taubaci wa nabiyul malhamati, kuma annabin yaƙi sallam.
ونبي المرحمة.
Eh.
وروى.
Wayarwa almarhamatu warahatu.
والراحة.
Marhama shine jin ƙai, warahatu da sutu.
كل.
Wa kullun sahihun, ko na ingantacce ne in Allah ya so.
ومعنى مقفى.
Eh.
معنى.
Ma'anar aqib da muqaffa da aqib da ɗaya ne.
والنبي الرحمة.
Amma annabi rahamati.
والمرحمة.
Da taubata da marhama.
والراحة.
Da raha.
وقد قال الله تعالى.
Allah madaukin sarki ya ce:
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Duk sun shige ciki. Al'ummar sa ita ce mai al'umma ta marhama ba. Tawaso bis sabri wa tawaso bil marhama. Yace ulaika ashabul maimana. Allah ya sa mana ciki. Yanzu kuma shi ake ki. Duk wanda yake da wani abun hannu na kusa da shi, ziga shi suke dinga tsaurara wa mutane. In mai kasuwa ne, an dinga ɗora masa. In gidan haya ne, an dinga cewa ka bar gidanka sadaka, ai ka tuzarsa ake, a dinga ziga mutane akan wannan. Maimakon tawasu bil marhama da jin kai, yanzu ba a sa a ci a ji kai din. Wanda yake jin kan sai a ta ziga shi ya daina jin kan, ba daidai ba ne. Kamar yadda ya lissafa mana cewa mai abubuwa na gari, falakata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, ya ce fakku raqaba aw ida'amun fi yawmin zi mazgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba, sai sun makana min allazina amanu. Kan su imani ya ce waso bi sabri, Wa tawasaw bil marhama. Sai ce ulaika sahabul maimana. Kaga abin da ake so kenan, zama ashabul maimana. An ci riba. To a dinga ƙoƙarin jan mutane akan jin kai.
وكما وصفه بأنه يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Wasafahu Kamar da ya siffata shi da shafi annahu yuzakkihim, yana tsarkake al'umma, wa yu'allimuhumul kitaba, yana kuma sanar da su littafi, wal hikimata, da hikima, fassarar littafin da hadisi da kuma aikinsa alayhi salatu wassalam, wanda za a gani a koya. Wai hadihim ila siratin mustaqim, yana kuma shirye da su zuwa tafarki madaidaici.
وبالمؤمنين رؤوف رحيم.
Kuma Allah ambace shi bil mu'minina ra'ufur rahim.
وقد قال في
Sifati ummati, ya faɗa a cikin sifar al'ummarsa tun marhuma, ita al'umma ce a bajin kai, mai bajin kai.
إنها أمة
Yasa Laraba ga duk wanda ya mutu sai su ce da shi marhum, marhum, marigayi kenan.
وقد قال تعالى فيهم:
Ubangiji maɗaukin sarki ya faɗa a cikin haƙƙin wannan al'ummar
وتواصوا بالصبر وتواصوا
wasu bil marhama, suna wasiceceniya da yin haƙuri, suna wasiceceniya da jin ƙai, saboda haka sai su samu wannan ay yarhamu ba'duhum ba'da, shashen su yana jin ƙan shashi.
أي يرحم بعضهم بعضا. فبعثه الله صلى الله عليه وسلم ربه تعالى رحمة للأمة
Rahmatan li ummatihi, Ubangiji subhanahu wataala sai ya aiko shi rahmatan li ummatihi, rahama ga al'ummarsa,
ورحمة
matan lil alamin, kuma rahama ga talikai gaba ɗaya, kuma mai jin ƙai gare su, mutarahima, mai kuma jin kansu da wato yana kallon abu yana jansa akan yadda za su ji kai.
ورحيما بهم ومترحما ومستغفرا لهم. وجعل أمته أمة مرحومة.
Wa mustaghfiran, mutarahiman wa mustaghfiran, wato mai nema musu jin kai kuma yana musu gafara.
وجعل أمته أمة مرحومة.
Ya sanya al'ummarsa ta zama al'umma ce a bajin kai,
ووصفها برحمة
kuma ya siffanta ta da rahama.
وأمرها صلى الله عليه وسلم بالتراحم
Sallallahu bi tarahumi, annabi mai tsira da mace kun ya umarci al'ummar tasa bi tarahumi, da jin kan juna,
وأثنى عليه
kuma ya yabo gare shi.
فقال إن الله يحب
Wato shi ya tarahum jin kan an yabo gare shi. Faƙala inna la yuhibbu min ibadihi ruhama, Allah a cikin bayansa yana son masu jin kai.
وقال الراحمون يرحمهم الرحمن.
Rahmanu, ya ce arrahimuna, masu jin kai, yarhamuhumur rahmanu, Ubangiji arrahmani yana jin kansu.
ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء.
Mun fil ardi, ku ji kan wanda suke ƙasa da ku, ko ta hanyar mulki ko dukiya ko daiwa wanda yake ƙasa da kai, to yarhamukum man fi sama, wanda yake burbushin ku mai iko fiye da kowa, to sai ya ji kanku.
في السماء. وأما رواية النبي ملحمة إشارة إلى ما بئس به من القتال والسيف،
Wasai. Amma ruwaya jamil marhamati nuni ne zuwa abin da aka aiko shi da shi na ƙitali, yaƙi, wa saifi, da takobi, sallallahu alaihi wa sallama, wa hiya sahihatun, wannan ingantacciya ce.
وهي صحة. وروى حذيفة مثل حديث
Hadisi Abi Musa, Huzaifa ya rawaito kwatankwacin hadisin Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
وفيه
Abu Musa radiyallahu anhu.
ونبي الرحمة
Ya cikinsa ya ce wani biyar rahamata, annabin rahama, wa nabiyyi taubati, wa nabiyyul malahim, annabin yaƙi.
ونبي التوبة ونبي وروى
Fi hadisihi sallallahu harbi ya rawaito a cikin hadisinsa mai tsira da amincin Allah, annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, atani
حربي في حديثه صلى الله عليه وسلم أنه قال: أتاني ملك
bi mala'ika ya zo mun, sai ya ce da ni, an ta kusamu, shine mujtami'un, wanda ya tattare alheri gaba ɗaya.
فقال لي: أنت أسم، أي مجتمع. قال: والقسوم
Ya ce wal qasumu mi'ulil khairi, wanda ya haɗa alheri gaba ɗaya.
الجامع للخير. وهذا اسم هو في أهل البيت
Cihi ma'alumun, wannan sunan a cikin ahli baitin annabi, matansa da 'ya'yansa, wannan sun san shi da wannan sunan.
معلوم.
Eh, kusan ba. Sai aka sa wa kuma wanda suke yan mazazar, shi ma Kusamu ibn Abbas, shi ma shi kuma Kusamu yana cikin mutum biyar da suka fi kowa kama da Annabi alaihi salam. Da shi Kusamun, da Sayyidina Hassan, da Sayyidina Hussein, da Ja'far ibn Abi Talib, da Abu Sufyan ibn al-Harisi. Wa'annan sun fi kowa kama da Annabi alaihi salatu wassalam. Amin. Kullum na je Madina na shiga Baki'a, na je kabarin Abu Sufyan ibn al-Harisi, sai na ga yadda Allah yake. Kai, subhanallah. Aboki dan mazazar suke, dan al-Haris ibn Abdul Muttalib ne, amma ya fi kowa jan rigima da Annabi alaihi salam. Kullun suka, fada, yaki, baka kautawa. Kuma dan mahaifiyarsa kuma ita ma yar uwa ce ta mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. Amma haka aka dinga fafatawa da shi, dinga fafatawa da shi. Hassani ya sa shi a gaba, shi ma yana rama Annabi alaihi salam. Ya ce ala ablig Aba Sufyan anni fa anta mujawwafun nahwun hawa'un. Subhanallah. Bai ya taba shi ba duk da kafircin da yake ciki, saboda jinin Annabi ne, sai yana taba shi sai abin ya taba Annabi alaihi salam. Yasa ce yanda ake cire gashi isga a cikin man shanu haka zan masa, ba zan taba nasabarsa ba. Yace anta mujawwafun, kai wato hororo ne, nahabun hawa'un, ba komai a ciki, kamar tuganda ne. Eh, sai ya tsaya bi anna suyufana tarakarka abda, takubba musulmai da kai bawa wa abduddari sadar har ima'u, ko wani abduddari mata ne suke muku shugabanci, sai wannan kewayen shan fate-fatan kawai ya dinga masa da ba zai taba shi a fili ba. Ya dinga cewa da shi siyufi lisani sarimun la aiba fi wabari la tukaddiruhu dila, harshe na takobi ne wa wilo ga yawo jini na uci, amma bahari na wato kogi ne wanda babu abin da zai gurɓata shi, ko na tamfatse za ka yi ba abin da zai taɓa ruwan nan. To shi ne ya dinga wannan, ya dinga wannan, yana cewa fa khairukum li sharrikum fa sharrukum li khairikum wal fida'u. Amma da aka so sai kuma shiryu, sai bi Annabi sai Madina. A hanya sai aka haɗu kuma an taho fatahu Makka. Sai Sina Ali ya ce maza kai sauri ka ce da shi tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. Ba zai so Annabi Yusuf alaihi salam fi shi karamci ba. Sai zo ya ce da shi tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. Sai ce shikenan je ka an hukura. Ya ka taho kuma da za a tafi Hunaini, sai zamana shine wanda ya riƙe linzamin Annabi alfadara kuma. Nan ma da aka tafi abu ya rikice, aka tarwatse, sai shi Abu Sufyan yana riƙe da ita, da bai fi mutum shida ba, su bakwai kawai suka ragu, sai Sayyidina Abbas. Annabi alaihi sai ya Abbas, na da ashaba Samura, kira mu abota fara kaya wanda suka yi min alƙawarin mutuwa, ko me za a yi sai an shiga maka, wayannan da suka yi mubaya'a ta shajara ikiransu. To sai Annabi alaihi ya ga shi kadai yana riƙe da alfadara, yana ya ce man, ya ce ana ibnu ummika, shi ma na Halimatu ce ta sha da shi. Nan ya yi masa, nan ma ya sake wasu shi kenan. To haka ake da shi. Yanzu kabarinsa yana nan a Baki'a, da shi da Aqila ibnu Abi Talib, da shi Abu Sufyan ibn al-Harisi, da Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib a guri ɗaya suke. A inda suke yanzu nan da inda kullun Annabi alaihi salam shiga Baki'a zai addu'a, a nan yake tsayawa har ya bar duniya. Nan da aka binne su. Amin. Amin. Ina ga mu tsaya haka lokaci.